To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, rahotanni sun ce wasu da ake zargin 'yan fashin daji ne sun hallaka mutane da yawa a jihohin Katsina da Naija. Mutane miliyan 13 na fuskantar tsananin yunwa a kusurwar gabashin Afirka saboda fari. Muna tafe da rahoto daga Ethiopia. Wani rikicin na neman kunno kai kuma tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila game da masallacin Al-Aqsa. Rahotanni daga Najeriya sun ce jiya da dare wasu da ake jin 'yan fashin daji ne sun afkawa yankin ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina, inda suka hallaka mutane da dama da kuma sace wasu har da wani dagaci. A jihar Neja ma wasu da ake tsammanin 'yan fashin ne sun kashe mutum fiye da 40 a cewar rahotanni. Daga Abuja ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wani mazaunin garin Guga a ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina da maharan suka tafi da matarsa da kuma 'ya'yansa suka kuma ƙona masa gida ya shaida min cewa 'yan bindigar sun shiga garin ne a su fiye da 200 a kan babur, inda suka ƙona motoci kuma suka dinga harbin kan mai uwa da wabi, sannan daga bisani kuma suka tafi da mutane fiye da 30. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya tabbatar min da kai wannan hari, inda ya ce sun aike da ƙarin jami'an tsaro yankin. Sannan abin da yake ƙarin haske a kai shine iya bayanan da suka samu shine mutum takwas aka kashe kuma aka tafi da mutum huɗu a wannan yanki. Sannan a jihar Niger kuma an kashe fiye da mutum 40 a ƙananan hukumomin Shiroro da Munya, inda ake fargabar kuma an tafi da mutane da dama ciki har da mata. Sakataren wato jihar Niger, Alhaji Ahmad Matane, ya tabbatar min da kai wannan hari, amma ya ce suna kan tattara bayanai, har yanzu ba su tabbatar da yawan mutanen da aka kashe ba.
To bari ko mu je gabashin Afirka, inda wasu yankuna ke fama da fari mafi muni a cikin shekaru da dama bayan an kwashe shekara 3 ba a samu ruwan saman kirki ba. A cewar hukumar samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya, sauyin yanayi da annobar fari ta baya-bayan nan sun jefa mutane miliyan 13 cikin yunwa. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Kalkidan Yibeltal daga Ethiopia, inda yaƙin basasa a arewacin ƙasar ya sa jama'a suka ƙara shiga uku.
Damina ta sake yin gardama. Damina uku kenan a jere ƙauyen Sagalo da ke makurar gabashin yankin Somali baya samun isasshen ruwan sama. Menene sakamakon? Dabbobi ne ke mutuwa babu ƙaƙƙautawa saboda rashin abinci da ruwan sha. Rayuwar waɗanda suka dogara kan dabbobin kuwa na cikin garari. A cikin watan Disamba kawai sama da dabbobi 100,000 ne suka mutu a wuraren da ke gangare na gabashi da yammacin Habasha a sanadiyar fari. Kuma ana sa ran nan da tsakiyar watan Maris mutane miliyan 6.8 ne za su nemi taimakon gaggawa a waɗannan yankuna. Hakanan kuma kusan yara miliyan 1 ne za su yi fama da ƙarancin abinci mai gina jiki nan da ƙarshen shekarar. Iman Magan ta baro ƙauyensu domin neman lafiya ga ɗanta wanda aka tabbatar yana fama da yunwa.
Abaara adag baa jira, maxaan ku dhahdaa.
Akwai fari mai tsanani a can.
Rafaad badan iyo oon badan iyo
Ana cikin ƙishirwa da gajiya da matsaloli da dama, ana cikin wahala.
la iska rafaadsan yahay. Maxaan ku dhahdaa.
Yarona da mu gaba ɗaya muna cikin wahalhalu.
Dilaac adag baa lagu jiraa.
Tuni dubban yara suka bar zuwa makaranta saboda su taimaka wa iyalansu wurin ɗebo ruwa daga wurare masu nisa. A yanzu dai da alama gwamnati ta mayar da hankali ne kan yaƙin da ke faruwa a yankin Tigray na arewaci da Amhara da Afar da kuma wahalhalun da ya haifar. Da alama bata damu da batun fari ba sosai. Ƙungiyoyin agaji na fargabar abin zai yi muni idan aka ci gaba da samun ƙarancin ruwan sama kuma ba a ɗauki matakin da ya kamata da wuri ba.
The malnutrition rates are
Yawan masu fama da yunwa na hauhawa.
Matsanancin ƙarancin abinci tsakanin yara 'yan ƙasa da shekara 5 na munana.
Of the population are
Hanyar samun abinci ga al'umma na cikin haɗari.
We need a swift
Saboda haka ana buƙatar ɗauki na gaggawa domin magance matsalar.
We need money, funds to assist.
Muna buƙatar kuɗi da za mu taimaka kafin lokaci ya ƙure.
You know, it's
Abin baƙin ciki ne ba mu taimakawa sai mun ga hotunan yaran da suka tagayyara.
When we see those terrible images of starving children.
Wata 15 bayan rikici ya ɓarke, har yanzu Ethiopia na cikin ƙangin yaƙi. Yanzu kuma gashi miliyoyi na fama da fari. Wannan jan aiki ne ga ƙasar da ta daɗe tana faɗi tashin ganin ta kawar da rikici da kuma fatara tsakanin al'ummarta.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu gabatar da ƙara a Burkina Faso sun nemi a yankewa tsohon shugaba Blaise Compaoré hukuncin ɗaurin shekara 30 saboda hannun da ake zargin yana da shi a kisan wanda ya gada Thomas Sankara a 1987. Ana yi wa mutane 14 shari'a game da kisan Sankarar da kuma wasu mutanen 12. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya yi amanna akwai hanyoyi na zahiri na sake maido da zaman lahiya da tsaro a nahiyar Turai, yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar tsakanin Rasha da ƙasashen yamma akan Ukraine. Mr. Macron na magana ne a Kiev bayan tattaunawa da shugaba Volodymyr Zelensky kwana ɗaya bayan dogo ganawa da ya yi da shugaba Putin a birnin Moscow. A tsohon birnin Kudus, masallacin Al-Aqsa da ake kira Temple Mount wuri ne da Isra'ila da Falasɗinawa ke kai ruwa rana sosai a kansa. A baya-bayan nan an shiga fargabar cewa wani sabon tashin hankalin zai kunno kai bayan an gano cewa Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi na yin shigan musulmi suna zuwa masallacin don yin ibada. Ga Halima Umar Sali da fasarar rahoton Yolande Knell.
Shekaru da yawa, tankiya tsakanin Yahudawa da Musulmai a wuri mafi tsarki na birnin Kudus da ake jayayya a kai ya taimaka wajen ruruta rikicin Falasɗinawa da Yahudawa. To amma a baya-bayan nan an samu sabon lamari mai haɗari wanda zai sa ka yi tambayar akan waye na kusa da kai.
Za ka canza tufafinka, ka canza hularka, wani lokaci kuma kana buƙatar ka ɗan yi wa gashinka fenti ko kuma ka ɗan yi saisaye.
Raphael Morris na shugabantar wata ƙaramar ƙungiyar Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi waɗanda ke yin shigar burtu a matsayin Falasɗinawa don kaucewa wani haramci akan waɗanda ba musulmai ba yin ibada a harabar masallacin birnin Kudus. Ana iya kama su ko kuma a kai musu hari idan aka gano su.
After Israel
Bayan da Isra'ila ta ƙwace tsohon birnin daga Jordan a yaƙin Gabas ta Tsakiya a shekarar 1967, ta fara barin Yahudawa su ziyarci wurin mafi tsarki a gare su. A cikin shekarun nan kuma, an bar adadin ya ƙaru matuƙa. Falasɗinawa musulmai suna ɗaukar wannan matsayin a wata takala. Haka kuma, wannan shine wuri na uku mafi tsarki ga musulmai.
Ina da alhakin kare masallacin Al-Aqsa. Al-Aqsa shine rayuwata.
A baya Isra'ila ta taɓa haramtawa Hanadi Halawan zuwa harabar, bisa zargin kasancewarta a cikin wata haramtacciyar ƙungiya. Ta yi fushi cewa Yahudawa na yin ɓadda kamar zama musulmai.
A bayyane yake cewa 'yan kama-wuri zaunan da ke shiga masallacin Ƙudus ta shigar burtu na ɓoye cin zalin da kuma musgunawa musulmi masu sallah. A zahiri siyasa ce.
Rafael bai ɓoye sirrinsa na babban burinsa ba na sake gina wurin ibadar Yahudawan da aka lalata a zamanin Annabawa.
Ya kamata wurin ibadar Yahudawa ya kasance a daidai can inda babban masallacin mai zinari yake. Eh, abu ne mai ƙona zuciya, amma kuma hakan ne burinmu, kuma shi ne mataki na gaba.
'Yan sandan Isra'ila sun ce suna dakatar da ƙoƙarin da Yahudawa masu kishin ƙasa ke yi a babban wurin ibadarsu Temple Mount, tare da fargabar matakansu za su iya haddasa tashin hankali. An yi wa Rafael hannun wucin gadi na zuwa tsohon birni, amma ya yi alƙawarin zai koma.
Tafakin wasanni kuma, yanzu haka ana karawa uku a gasar Premier League ta Ingila. Newcastle na wasa da Everton, West Ham kuma ta biyar a rukunin tana tunkarar Watford. Sai kuma wasan da ake tsakanin kutal a Premier League din, wato Burnley da Manchester United. Kawo yanzu babu wanda ya ci ƙwallo a karawai uku.
To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.